Wa za ta gaya mini wani annabi ne aka fi yawan kiran shi a cikin Alƙur'ani? To idan kuma ta faɗa sau nawa, ita ma tana da kyauta. Waye za ta faɗa? Ga wata nan, to tashi, menene? Menene? So, wani annabi? Gaskiya ne, a takbir. Amma sau nawa aka ambace shi a cikin Alƙur'ani? Eh? A ta yi kusa dai, amma bata ci ba. To bari mu bata 136 ne. Kaga da biyu ta yi, yanzu bari mu bata ita 2000, ta yi ƙoƙari. Arama bata 2000. Wannan ɗalibai haka muke so ɗalibai. A bata 2000, ta yi ƙoƙari. Zo ki karɓa 2000. A bata. Yawwa, haka muke son ɗaliba. Bata, wannan ɗalibai ba su kai da ke gaskiya abu da ke. A takbir. Wannan ɗalibai masu ƙoƙari kenan. To yanzu mun ji nasaban Annabi Nuhu ko?
Na'am.
To a ƙara tambaya ko wata za ta ci ko a bari? Wanda suke so a ƙara su ɗaga hannu. To yanzu a jerin annabawa wanda ya fi yawa a cikin Alƙur'ani mun ji Annabi Musa. Daga Annabi Musa wanne ne kuma na biyu wanda yake bin Annabi Musa? A'a, wanda ta faɗa ta faɗi, kin ce amma kin faɗi don baki ɗaga hannu ba, da izini ake amfani. Kin yi aiki na ɗalibai na wauta. A'a, kin an tsallake tambayan. An yi tambaya za ka faɗa ne, ba za ki faɗa ba. A'a, to yanzu wa za ta gaya mini wani annabi ne annabawa guda uku wanda suka fi yawan ambato a cikin Alƙur'ani, wanda ta sani ta ɗaga hannu, ɗaga hannu za ta yi. An fi kiransu a cikin Alƙur'ani. Yawa, ga wata can ko? Ga, ehe. A'a, to ki dinga ɗaga hannu mana, ki tashi ki dinga faɗa mu gani. Ki tashi ki faɗa. Tashi mana. To mu je. Ɗaya, biyu. Eh? Annabi waye? Ta ce ku yi kabbara. Ita ma ta wata turmi kanje. Ita ma a bata turmi ABC. ABC ne a bata turmi ABC. Yawa, wannan haka muke so ɗalibai masu ƙoƙari. A takbir. Mu ƙara ko mu ci gaba?